Isra'ila ta ce za ta gina matsugunan Yahudawa 22 a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan. Hamshakin attajirin nan Elon Musk, wanda ya jagoranci sashen da aka ɗora alhakin tsuke bakin aljihun gwamnati, ya ce zai ajiye aikinsa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce tattalin arzikin ƙasar na nan daram duk da matsalolin da ake fuskanta. Isra'ila ta sanar da cewa za ta gina matsugunan Yahudawa 22 a yankin gaɓar yamma da kogin Jordan, tare da halasta wurin wato wuraren binciken ababen hawa da aka samar ba tare da amincewar gwamnati ba. A waje guda, wani hari da Isra'ila ta kai a zirin Gaza, inda Falasɗinawa suke cikin mawuyacin hali na buƙatar abinci, bayan watanni 3 da Isra'ila ta ɗauka na rufe dukkan iyakoki a yankin, ya halaka akalla mutane 13 cikin daren jiya, a cewar jami'an lafiya. Isra'ila ta ƙwace yankin gabar yamma tare da Gaza da gabashin birnin Kudus a yaƙin Gabas ta Tsakiya na 1967, abinda Falasɗinawa ke nema a dawo musu da yankunan, wato yankunan uku, domin kafa ƙasarsu. Yawancin ƙasashen duniya dai na kallon yankunan da Isra'ila ta mamaye a matsayin haramtattu, kuma cikas ga ƙoƙarin da aka shafe gwamman shekaru ana yi na kawo ƙarshen rikicin. A shekarar 2005 Isra'ila ta janye daga zirin Gaza, amma wasu jagorori a gwamnatin yanzu suna kira sake karbewa da ma yankin Falasɗina baki ɗaya a tsugunar da su a wani wuri na daban, abinda suka kira ƙaura na raɗin kai. Hamshakin attajirin nan Elon Musk, wanda ya jagoranci sashen da aka ɗora alhakin tsuke bakin aljihun gwamnati, ya sanar da cewa zai ajiye aikinsa. Sashen da ya jagoranta mai suna Doge, wanda Trump ya ƙirƙira da dokar musamman ta shugaban ƙasa lokacin da ya fara wa'adin mulkinsa na biyu da nufin rage kashe kuɗaɗe a wuraren da gwamnati ke gani almubazzaranci ne da dukiyar ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda a yau cika shekaru 2 a kan karagar mulki, ya ce sauye-sauyen da ya aiwatar waɗanda suka janyo mummunan tsadar rayuwa da aka daɗe ba gani ba a ƙasar suna haifar da sakamako mai kyau. Bayan da ya hau karagar mulki a watan Mayun 2023, Bola Ahmed Tinubu ya aiwatar da wasu gagarumin sauye-sauye na tattalin arziki wanda gwamnatin da hukumar lafiya, wato hukumar lamuni na duniya, suka ce ya zama wajibi domin daidaita harkokin kuɗaɗe a ƙasar mafi yawan jama'a a Afirka. Sauye-sauyen cikin ƙanƙanin lokaci sun jawo faɗuwar darajar naira da tashin farashin man fetur da ya rubanya har sau 5. Tashin gwauron zabi na farashin kaya a ƙasar ya kai kashi 34 cikin 100 a bara, yayin da a cikin wannan watan Bankin Duniya ya kashe cewa tattalin arzikin ƙasar na cikin garari. A shekarar 2024 Bankin Duniya ya yi kiyasin cewa kusan rabin al'ummar Najeriya na fama da ƙangin fatara da talauci. Tana shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta duniya Amnesty International ta ce yawan mutanen da kashe a tashe-tashen hankula na ƙungiyoyin 'yan jihadi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda a arewacin Najeriya sun haura mutum 10,000 a cikin shekaru 2 da suka wuce. A rahoton da ta fitar, ƙungiyar ta zargi gwamnatin shugaba Bola Tinubu da gazawa wajen kare rayukan jama'a a wurare da dama a faɗin ƙasar, inda mayaka da ɓarayin daji da 'yan bindiga suke kai hare-hare akan ƙauyuka suna kashe jama'a da yin garkuwa da wasu. Sai dai kuma a yau Alhamis Tinubu ya dage cewa sojoji da aka tura yankunan da ake fama da rashin tsaro sun yi nasarar dawo da doka da oda da kuma daƙile barazanar ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Wata kotu Afirka ta Kudu a yau Alhamis ta yanke wa wata mata hukuncin ɗaurin rai da rai bisa samunta da laifin sayar da 'yarta 'yar shekaru 6 da haihuwa. Masu gabatar da ƙara sun ce matar ta sayar da 'yarta ce ga wani matsafi saboda idanta da kuma launin fatarta. Yarinyar mai suna Jocelyn Smith ta ɓace ne tun a watan Fabrairun bara bayan da ta bar gida, wato gidansu da ke wani ƙauyen masunta mai tazarar kilomita 135 da ke arewacin birnin Cape Town. Ta baki ɗaya ƙarshen labaran duniya kenan.
A gaida Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba harkokin na yau za ku je da Jamus ta sanya sabbin tsauraran ƙa'idojin shigowar iyalan waɗanda ke zama mafaka a ƙasar da masu wato da ma wasu batutuwa masu nasaba da dokokin zama ɗan ƙasa. To amma bari mu fara da tarayyar Najeriya.
Gwamnatin tarayyar Najeriya ta mayar da martani akan rahoton da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta fitar game da yawaitar kashe-kashen jama'a da 'yan bindiga ke yi a ƙasar, wanda Amnesty ta ce fiye da mutane 10,000 aka halaka a cikin shekaru 2 da suka gabata. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da rahoto a kai.
Bincike ne mai zurfi ƙungiyar kare haƙƙin jama'a ta Amnesty International ta gudanar akan abin da ta bayyana da yawaitar kashe-kashen jama'a da ake yi a Najeriya. Inda rahoton ya gano cewa mutane 10,200 ne 'yan bindigar daji suka kashe a cikin shekaru 2 a jihohi bakwai na Najeriya da suka hada da Zamfara, Katsina, Benue, Plateau da kuma Kebbi. Malam Isa Sunusi shine shugaban ƙungiyar ta Amnesty International a Najeriya.
Abin da muka gano shine 'yan bindiga suna ci gaba da cin karensu ba babbaka, suna kashe mutane, kuma yanzu mun shiga wani yanayi wanda kusan kullum ne ake kai waɗannan hare-hare. Kada ka manta cewa yau muka fitar da wannan rahoton, amma ko da jiya akwai rahotanni da ke nuna cewa an kashe mutum ya kai 41 a jihar Benue. Kuma wannan lamari yana wargaza ɗaruruwan ƙauyuka.
Amnesty ta ce 'yan bindigan sun fatattaki mazauna ƙauyuka 672 a waɗannan jihohi, waɗanda bisa tilas suka bar gidajensu. Amma me yasa 'yan bindigan suke ci gaba da wannan aika-aika ne ba tare da an samu shawo kan matsalar ba? Dr. Yahuza Getso masanin tsaro ne da ke bibiyar hare-hare na 'yan bindigar daji a yankin arewacin Najeriya.
Magana ce wacce take bayyananniya, saboda haka na iya cewa ita Amnesty din ba kirkirar wannan magana ta yi ba. Rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan waɗanda aka samu suna da ruwa da tsaki cikin jami'an tsaro, shugabannin tsaro, shugabannin hukumomin tsaro da ma'aikatan tsaro da kuma shugabannin al'umma na addini da na gargajiya. Wato lalacewar al'amura a ƙasa na cewar ita kanta al'umma ba ta bawa shiri da ƙoƙarin da hukumomi suke yi na samar da wato mafita ta hanyar samar da bayanan sirrin da suka kamata.
Tun dai gwamnatin Najeriya ta mayar da martani inda ta yi watsi da wannan rahoto kan cewa ta samu ci gaba sosai wajen murƙushe 'yan bindigar daji, ta kashe na kashe, an kama na kamawa. Malam Muhammad Idris shine ministan yaɗa labaru da wayar da kan jama'a na Najeriya.
Daga shekara 2 baya kawa yanzu, wa'annan 'yan ta'adda ne wanda suka hana mutane su yi bacci, suna ta kashe mutane. To su ma an samu galaba a kansu, an kashe su da yawa. Cikinsu ma har da manyan-manyan su wanda mutanen Najeriya, musamman mutanen jihohin Arewa, suna ga sun san su. Sannan kuma akwai waɗanda aka jibkata, akwai waɗanda kuma sun gudu. Gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta ɗauki alwashi lalle ne sai an ga bayan wa'annan 'yan ta'adda wa'anda suka hana mutane su zauna sakat, suka hana manoma su je gonakinsu domin su je su yi aikin noma.
Ƙungiyar Amnesty ta bayyana damuwa akan fuskantar matsaloli na buƙatar kai jin ƙai ga mutanen da suka rasa mahallansu. Malam Isa Sunusi, daraktan ƙungiyar a Najeriya, ya bayyana man abin da suke son ganin gwamnatin ta yi.
Na farko, ta tashi tsaye, kada a yi wasa. Mun sani cewa suna iyaka ƙoƙarin su, to amma su canza dabarun da suke amfani da su, su ƙara ƙoƙari. Mu muna gani akan cewa gwamnati tana da kuɗi, tana da iko, tana da ƙarfin mulki da za ta iya shawo kan wannan matsala ta tsaro, ba ta zama gagara ba ga gwamnati ba.
Bayanai yana nuna cewa cibiyar yaƙi da ayyukan ta'addanci a Najeriya ta gayyaci ƙungiyar Amnesty International ɗin domin ta nuna mata ci gaban da aka samu a ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To yayin da hukumomin ƙasar Saudi Arabia suka rungumi aiki da fasahar zamani a aikin hajjin bana, dubban maniyata daga Najeriya sun fara fuskantar ƙalubalen gano hanyoyin amfani da sabon tsarin. Alhazan da yana fuskantar matsala wajen amfani da katin waya wato SIM da ke tantance maniyata da ba su cika ƙa'idojin ibadar ta bana ba da ke bin barauniyar hanya. Daga Madina, Ubale Musa ya aiko mana da ƙarin bayani.
Shekara da shekaru dai, aikin na haji na gudana ne a cikin jagoranci na ƙwararru, walau na malaman addini ko kuma jagorori na hukumar alhazai a matakai daban-daban. Kafin wani sabon tsari da a ƙarƙashin sa ɗaukacin aikin na haji ya koma kan doron fasaha ta zamani. Tsari na Nusuk da hukumar ƙasar ta Saudi Arabia suka ɓallo da shi dai, ya mai da ɗaukacin tsarin na haji bisa wani katin da alhazan kan rataya a wuyansu. Katin kuma da ya ƙunshi dalla-dalla na bayanai na alhazai da masaukansu da hanyoyin sufuri da ma ragowa na bukatu a biranen Makka da Madina da Mamina da ke zama wurin ibadar ta haji. Tun daga nan a Madina dai alhazan kan fara cin karo da sabon tsarin da dole sai da shi kafin su kai ziyara kabarin manzon Allah. Muhammad Suleiman dai wani Alhaji ne da ya share shekaru 43 yana zuwa ibadar ta haji.
Kuma ya ce aikin ya sauya sakamakon tsarin na Nusuk.
Idan ka dubi yanzu cikin masallacin Annabi yadda ake yin shinge, nan an yi shinge mata ne a ciki, can an yi shinge maza ne a ciki, can an yi shinge miƙiya za ka yi ba za ka miƙe ba sai ka kewo ta wani waje. Ai ka da ba haka ba ne. Dab da ƙofar shiga Rauda wajen kai ziyara, ai da ana sallama za ka an tashi an je da kyar ma ake shiga. Abin mu zai shafe mu, zai shafe mu shine mu da muke da mutane waɗanda ta fuskar ilimi ko na'urar zamani an ban mu a baya da yawa. Da yaran mu ne ƙanana misali waɗanda kwakwalwarsu ta wannan zamanin ne ba matsala, amma yawancin manya waɗanda suke zuwa aikin haji za mu daɗe kafin mu tunkari wannan ƙalubalen.
A bara ne dai hukumomin Saudi Arabia suka yanke shawarar komawa zuwa ga zamanin da nufin rage cinkoso da asarar ta rayuka a yayin haji. Dr. Habib Tijjani wani Alhaji ne da ya bibi shirin tun daga farkon fari.
To da yawa idan mutane suna bibiyan aikin haji, za ga cewa idan an je filin Mina da filin Arfa, shimfiɗin da aka tanadar ma alhazai za ga cewa ba isan su, ko abincin da aka tanadar ma alhazai ba isan su, saboda waɗansu da sukan shiga su yi kutse cikin al'amuran aikin haji wanda suke hana alhazai samun walwala da kuma yin aikin su cikin nishaɗi. Kawo wannan abin ya taimaka wajen hana wannan kutse da ake a cikin al'amuran alhazai, kuma ya sauƙaƙa ma alhazai aikin su ƙwarai da gaske. Al'amarin bata da alhazai suke yi, wanda duk da jami'i ya haɗu da Alhaji ya haska wannan nusuk ɗin, sai gane cewa wannan Alhaji ga garin shi, ga ƙasan shi, ga inda ya kamata a kai shi domin a taimaka mishi a dawo da shi cikin 'yan uwan shi.
Koma ya zuwa ina ake shirin a kai a ƙoƙarin rage rikici cikin batun na aiki na haji. Kalubale cikin sabon tsarin da na zama iya samun katin a lokaci a ɓangare na alhazan tarayyar Najeriya. Rashin katin Nusuk da ya alaga misali na jawo tsaiko yanzu haka wajen kwashe alhazai zuwa garin Makka. Farfesa Abubakar Abubakar ya gawalle na zaman kwamishinan kula da tsare-tsare na hukumar alhazai a tarayyar Najeriya.
Alhazanmu mahi yawansu ba wayayi ba ne waɗanda sun ka saba da amfani da waya. In ba haka ba, an ce da ka rubuta nusuk ga wayarka, ka rubuta lambar visa ka da lambar passport ka tura, a nusuk naka zai hito. Don haka ko baka karɓi wannan nusuk da aka baka officially ba, da ka yi haka nusuk naka zai hito kuma shi ɗin ne. Saboda haka duk alhajin da an wayayye yana iya samun nusuk ba tare da ya tsaya jiran wagga da zai rataya ga waya ba. To sai dai matsala mai wadda ka ci mana to a ƙwarya a nan, mahi yawan alhazanmu mutanen ƙauye ne, manoma da hilla ne, waɗanda mahi yawansu ko wayan ma ba su da.
Kasar Saudi Arabia dai ta tanadin hukuncin da ya kai riyal 100,000 ga duk wani alhajin bogi da ya nasarar shiga garin Makka ƙuri na aikin na haji a shekarar bana. Ubale Musa, DW Hausa, daga Madina a ƙasar Saudi Arabia.
To kada ku shafa, kuna tare da zango na biyu na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW da za ku iya bibiyan mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da kuma shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗa ma nahiyar Afirka a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal.
DW ra'ayin malamai.
A wannan mako ƙungiyar ECOWAS ta cika shekaru 50 da kafuwa. To sai dai akwai ayoyin tambaya kan tasirin ƙungiyar wajen haɗa kan nahiyar Afirka.
Katsalandan da shishigi da ita ƙungiya ta sai yawo take yi a cikin tahiya ta jagoranci, sai sannu-sannu ita wannan ƙungiyar ta mabar wannan magana ta tattalin arziki da sauransu. To wannan abubuwa su ne sun ka ake iya kwatantawa da dalilai wa'anda sun ka kawo su wa'anga sojoji sun ka fice daga wa'anda ita ƙungiyar.
A shirinmu na ra'ayin malamai a ƙarshen mako, za a ji yadda masana za su tafka muhawara kan ci gaban da ƙungiyar ke ikirarin samarwa a cikin shekaru 50.
To kada ku bari a baku labari, ku kasance da shirinmu na maraicen Asabar da Ladi don jin yadda muhawarar za ta kasance. Nan gaba cikin shirin na yau kuma muna tafi da dandalin nan na siyasa, wato duniya mai yayi, da kuma addinai da al'adu, wato taɓa kalashe. Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na fuskantar hawa farashin kayan abinci da man fetur wanda ba taɓa ganin irinsa ba. Sosai dai a ƙoƙarin da hukumar ƙasar ke da daƙile wannan matsala ta tsadar rayuwa, gwamnati ta sanar da rage farashin man fetur, abin da ake ganin har yanzu bai wadatar ba. Abdurrahman Hassan ya haɗa mana rahoto a kai.
Tsadar rayuwa ta afkawa birnin Bangi, misali a babbar kasuwar birnin wacce ake kira da suna Preska, jama'a na ta kai da kawo. Sai dai a kowace rumfa farashin kayayyakin ya yi tsananin munin tsada. Wannan matar ta zo yin cefane ne.
Gara cher anso ngere cha ikwa guna nduzu akobe mema mafuta o anyama ikwa gwa mema muna mo 2000 ti kobe ni misma pesa nga kobe sami nga sape ngere ti gozo kwa gwa nduzu nga ti gozo ako 3500.
Kasuwar tana da tsadan kayayyaki, komai ya tashi.
Farashin abinci da na mai da nama komai ya yi tsada.
Sasi nge ta ikua ayeke cher. Amolenge ya ti amolenge
Da kuɗin sefa jaka 2 kwatankwacin iro 2 ba za ka iya yi wa iyali sayayya ba.
gara cher. Aso ngere ti aye kue ague na nduzu. Akobe même amafuta o, anyama ye kue ague na nduzu, même amuna mo 2000 ti kobe alingbi mo pesa nga kobe si amolenge ata ape.
Farashin gari ya ƙaru, rabin kwano ya kai kuɗin sefa jaka 3.5 kamar iro 6.
Ngere ti gozo kue ague na nduzu, ngba ti gozo oko 3500. Sasi nge ti aye kue ayeke cher. Amolenge ate ala mo 2000 ti kobe alingbi mo pesa nga kobe si amolenge ata ape.
Komai ya yi tsada, har ma ba za ka iya samar ma da yara abinci ba.
Ngere ti gozo kue ague na nduzu, ngba ti gozo oko 3500. Sasi nge ti aye kue ayeke cher. Amolenge ate ya sasi ya ti amolenge asi nga.
Masaya cikin matsatsi yayin da su ma masu sayarwa haka, sakamakon yadda kasuwar ta yi ƙasa saboda rashin kwastomomi. Priestley tana da shago a babbar kasuwa ta birnin Bangi.
E kue so e na ndö ti marché, e kue gue e vo nga ye ni vongo titene e kue ga wara kete ye na ndö ni. Si tene na source ni kâ hausse ti prix ni ada, ala respecter aprincipe ni ape, on est obligé e kue e zia nga gi kete ye daa titene e kue wara kete bénéfice.
Mu da muke sayarwa a kasuwa muna sayan kayanmu don samun riba, amma idan aka samu ƙarin farashi wajibi ne mu yi ƙari don samun riba.
Si tene na source ni kâ hausse ti prix ni ada, ala respecter aprincipe ni ape, on est obligé e kue e zia nga gi kete ye daa titene e kue wara kete bénéfice.
Hakika kasuwa tana da tsada, kuma wannan abu ne da kowa ya sani a nan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
Réellement, prix ti marché acher so Centrafricain kue ahinga.
Wannan al'amari dai ya tilasta wa Asusun Lamani na Duniya IMF ƙarfafa gwiwar gwamnatin ta sake duba farashin mai a famfo. Bayan tattaunawa da dama da ba a samu nasara ba tsakanin hukumomin Bangin da IMF, gwamnatin ta yanke shawarar rage farashin da kashi ƙasa da 1 cikin 100. Sai dai ragin da aka sanar wanda ya fara aiki a farkon watan Mayu yana ta shan suka daga ɓangaren 'yan adawa da na ƙungiyoyin farar hula, waɗanda ke ganin ya kamata a ɗauki irin matakin da aka ɗauka a shekara ta 2023 na yin sauƙi sosai akan farashin man. Ali Rock Bisange, shugaban wata ƙungiya mai fafutukar kare hakkin masaya na abin masarufi, ya ce ragin babu abin da ya canza.
Ça n'aura aucun effet sur les prix. Déjà, certaines personnes pensent que en baissant le prix de l'essence, pourquoi le prix du transport n'est pas baissé? Ça représente rien.
Babu wani tasiri da yi.
C'est comme si c'est le carburant toujours vendu 1100 francs.
Wasu suna mamakin dalilan da ya sa bayan an rage farashin man fetur ɗin, amma farashin sufuri bai ragu ba.
Cette baisse n'est pas significative. Effectivement, ça nous inquiète.
Wannan ba komai bane ba, kamar dai har yanzu ana sayar da man ne akan kuɗin sefa jaka da 20 lita, kamar iro 2.
Ça n'aura aucun effet sur les prix. Déjà, certaines personnes pensent que en baissant le prix de l'essence, pourquoi le prix du transport n'est pas baissé?
Wannan ragi baya da wani mahimmanci ko kaɗan, kuma hakan yana damunmu, muna cikin fargaba.
Ça représente rien. C'est comme si c'est le carburant toujours vendu 1100 francs. Cette baisse n'est pas significative du tout. Effectivement, ça nous inquiète.
Ko da yake an ba da izini ga dukkanin 'yan kasuwa a shekara ta 1998 na shigo da kayayyaki a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, amma daga bisani daga shekara ta 2023 an haramta wa dukkanin 'yan kasuwar shigo da kayayyaki. A maimakon haka an baiwa wani kamfani na Napchip na ƙasar Kamaru lasisin shigo da kayayyaki a Jamhuriyar ta Afirka ta Tsakiya, wanda shi kaɗai yake da irin wannan mallaki, abinda kuma ke zaman cikas ga tattalin arziki na ƙasar ta Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya.
To Abdurrahman Hassan kenan. To daga Afirka bari mu dawo nan Turai. Gwamnatin ƙasar Jamus ta amince da sabbin ƙa'idojin da suka tsaurara yiwuwar shigowar iyalan waɗanda ke zama da matsayin mafaka a ƙasar, da ma wasu batutuwa masu nasaba da dokokin zama ɗan ƙasa. Wannan ne wani mataki ne na ɓangaren zartarwar Jamus ƙarƙashin sabon shugaban gwamnati Friedrich Merz da ya bujuro da shi game da baƙi. Muntaka Hiwa na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
A jiya Laraba ne Majalisar Ministocin Ƙasar Jamus ta amince da wasu ƙudurorin guda biyu da ke da burin rage yawan shigar baƙi cikin ƙasar. Inda na farko ya shafi ba da damar shigowar iyalai ga 'yan ƙasashen waje da ke cikin Jamus waɗanda ke matsayin masu zaman hijira a saboda neman kariya. Abin kuma da ya fi shafar wasu kimanin mutum 400,000 waɗanda suka fito daga ƙasar Siriya saboda yaƙi. Daga cikin dubban mutanen da har ila yau da abin ya shafa, to su ne waɗanda ke neman samun amincewar zama cikakkun masu mafakar siyasa, ba kuma za su iya komawa ƙasarsu ba saboda haɗari. To su ɗin ma a nan za su iya kasancewa shekaru 2 ne a Jamus kafin su iya kawo iyalansu. Ƙuduri na biyu dai shine wanda ke son warware sauye-sauyen da gwamnatin da ta gabata ta yi a game da ƙarfafawa baƙi gwiwa domin zama 'yan ƙasa a Jamus ɗin cikin ƙananun shekaru. Gwamnatin ta baya ta Olaf Scholz ta ce baƙi na iya neman zama 'yan ƙasa a Jamus ne muddin suka cika shekaru 5, maimakon 8 ɗin da aka sani a shekarun da suka gabaci zamaninsa. A bara Jamus ta ba da shaidar ɗan ƙasa ga mutum 200,000, mutanen kowa da ke da hanyoyin samun abin rayuwa da kuma suka ƙware a harshen Jamusanci.
Adadi mafi girma cikin shekaru 20.